A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Am jama'a masu sauraron wannan gida mai albarka. Barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel tamu Tabaraki TV. A hakika a ci gaba da kawo muku fa'idodi masu ɗumbin albarka masu muhimmanci sosai. Wannan fa'ida ce ta samun mustajaba a aiki. Hakika mutane da yawa suna buga ayyuka amma aiki baya tasan musu, sai su rasa gane menene yake sawa aiki baya tashi. To ta wannan hanya da kuke ganinta, in Allah ya yarda za a samu aiki zai dinga tashi kamar yankan wuƙa. Ya kasanta ko magani ka ɗiba da hannunka ka ba mutum, to in dai da hannunka ka ɗauka ka ba mutum wannan magani, to nan da nan in yayi zai ga biyan buƙata. Sannan idan kai ne ka yi amfani da shi, haka za ka ga biyan buƙata ko na wuridi ko wanda ka ja. To wannan aiki yadda yake, wannan ciyawa da kuke ganin ta ita ce baba, wasu kuma suna ce mata baba baba. Wannan wata ciyawa ce ga ta nan kamar yadda kuke ganin ta. Za ku je ku samo wannan ciyawa ne idan kun samo ta, amma ranar Lahadi ake ɗebo ta. Idan an je an ɗebo ta, abin da ake cewa, ke baba ba sunanki baba ba, sunanki baban kowa da kowa. Haka za ka faɗa sau uku, ke baba ba sunanki baba ba, sunanki baban kowa da kowa. Idan ka ɗebo wannan ciyawa, sai ka taho da ita gida, sai ka shanya ta ta bushe, sannan sai ka sami turare na turare kamfani. Idan ka samo shi sai ka zuba a cikin wannan ciyawa ka hautsina su. To kullum abin da ake buƙata, za ka ɗebi wannan ciyawa sai ka yi hayaƙi da ita, kana turara hannuwanka da bakinka. To in Allah ya yarda, idan kai kamar kwana 7 kana yin wannan aiki, to insha Allahu za ka samu biyan buƙata. Don in kai wannan aikin aƙalla zai kai shekara guda wannan sirri bai lalace ba, amma in ya shekara za ka kuma sake wani. To idan ya kasance dai dama shi wannan sirri, ko da mutum ne ya zo ya ba ka ba shi magani, in ka ce masa in Allah ya yarda ko nan da lokaci kaza za a warke, to saboda mustajaba, to in Allah ya yarda duk abin da ka faɗa da bakinka ko ka ɗauka ka bayar, to za a ga albarkarsa, kuma ko wuridi ne ko wani aiki ne zai tashi insha Allah. Domin akwai waɗanda da dama suna buga aiki baya tashi. To wannan ta hanya ita ce wadda za ku bi ku samu mustajaba cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala mai yawa da gaske ba ko wasu kashe kuɗaɗe masu yawa wajen abin nan. Kuma turare kamfani dai kamar yadda kowa ya sani ba shi da tsada, amma a kula shi ma akwai mai kyau akwai jabu. A samu mai kyau, wasu suna ce masa garambasa, wasu kuma suna cewa turare kamfani. Ba shi da tsada, da kuɗi ƙalilan ana iya samun sa insha Allah, domin turare ne wanda ko ina ana samun sa, kowace jiha ana samun sa insha Allahu. Kuma idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin, muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na sanda na ɗora. Kuma ku yi liking, ku yi comment a bisa wasu abubuwa waɗanda ba ku gane ba ko wasu fa'idodi da ake son shigo da su wannan gida wadda ba mu kai ga shigo da su ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.